Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Ka fara? Assalamu alaikum. Kamar yadda na yi alƙawari za mu yi hula mai donut ɗin nan, zan muku bidiyon yadda ake yi. To ga shi kamar haka. Da farko dai za ka samu yadin hula mai roba a jikin shi. Tsayinsa za mu sa inci 50 kamar yadda kuke gani.
Tsayinsa za mu sa inci
50 zuwa 51, ya danganta da yanayin roban yadin. Wajen roban kamar yadda kuke gani haka. Hasko nan mana. Kamar yadda kuke gani haka. To in mun tashi za mu duba baiban yadin haka, sai mu ɗinke shi. Sai mu ɗinke shi a tsaye.
Ta fita. Ko
Kamar yadda muke gani, za mu haɗe shi gaba ɗaya ne. Ta beban yadin, kar a manta ba daidai za a yi ba bebai. Sai mu juyo shi kamar yadda kuke gani. Abin da na manta, ban auna muku faɗin yadin ba. Tsayin yadin dai mun ƙirga tsayin 50 zuwa 51. To faɗin shi zai bamu inci 19 kamar yadda kuke gani. Inci 19 in an ɗinke. Aƙalla dai ka yanki faɗin shi inci 20, tsayinsa kuma inci 50. To kamar yadda kuke gani haka mun haɗe shi. In muka haɗe shi sai mu shimfiɗa shi haka, ɗinkin ya dawo tsakiya. In ɗinkin ya dawo tsakiya sai mu linka shi biyu haka. In muka linka shi biyu sai mu raba shi. To in muka raba shi, shi ma wannan guda ɗaya sai mu daɗa ninka shi biyu haka. Sai mu samu chalk, sai mu ja layi a nan don ya nuna mana alama. Shi ma wannan ɗayan, a lura da kyau wajen ɗinkin za a sa shi a tsakiya ne ba a gefe ba, saboda ba ma so in an juyo hular ɗinki ya fito. Shi ma wannan za mu yi mishi haka, mu ja layi kamar yadda kuke gani. Sasta. Yawwa, to da farko wannan layin da muka ja sai mu samu allura, sai mu yi haka. A bi ɗinkin ƙanana, za a ɗan zuge shi ne. Kar a manta cewa tsakiyar yadin nan ake sa alamar chalk ɗin, in mun tashi sai mu tattare shi kamar yadda kuke gani. To ga shi guda ɗaya mun zuge shi. To a kan shi kana gama wancan sai ka ɗauko ɗayan, shi ma sai ka ɗora, sai ka ci gaba da tattara, ka haɗe su.
Kuma tattaran za a yi ne da lilo sabida abin ya zama mai ƙwari, ba wai da zaren ɗinki ba. Ko da kuma ba a samu lilon ba, in za a yi da zaren ɗinki, to a yi ninninka shi ya zama mai kauri sai a yi. Yawwa, to sai mu haɗe shi kamar haka yadda kuke gani. Za a matse lilon sosai su haɗu da ɗan uwan shi, kamar kun ga wannan guda ɗaya, wannan ma guda ɗaya, mun haɗe su. Sannan sai ka ƙulle. A yi ƙullin sosai yanda zaren ba zai fito ba. A matse shi kuma sosai. Bayan mun ƙulle sai mu yanke. To gashi kamar haka ya bamu. To in mun tashi muna so mu yi wannan naɗin, wannan na nan za ka dawo da shi nan, shi ma wannan sai ka dawo da shi nan. Kuna gani? Kun ga ko a haka za ku ga cewa ya yi wannan ƙullin da yake gaban hulan. Kun gane? Ina fatan kun gane. Na nan, in daɗa muku bayani don ku fahimta. Na nan shine, in kun lura, wannan shine na nan, shi kuma wannan shine na nan. To in an tashi sai a yi haka. Wannan shi ma sai ka mishi haka, sai ka juyo da shi. A lura da kyau, dole sai an ga tun kafin ka ɗinka donut ɗin ya fito kamar haka, sannan za ka ɗinka shi. To da farko in baka so ya juye maka, ku gane nan wajen ɗinki, kun ga shine bebe, ba ma so wajen ɗinkin ya fito a nan, kowanne sai wajen ɗinki ya zo nan. Sai ka haɗe haka da zare da allura gudun kar ya juye maka kafin ka ɗinke ɗayan. Ba wai ja za ka yi ba, kawai ka riƙe alluran haka. Sai mu fara ɗinke na nan. Banda ni.
Eh?
Banda ni, ke kan za ka Sa stop, sa stop. So kamar yadda kuke gani, haka za a ɗinke shi. In kun lura, nan wajen baibai kenan, nan shine daidai. To wannan ma in mun zo sasu.